Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rasha ta bayyana cewa ya kamata Amurka ta san cewa akwai doka a duniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Rasha ta yi kira ga shugaban Amurka Donald Trump da ya san cewa akwai dokoki a duniya kuma kowace ƙasa tana da ikon cin gashin kanta. Ta kuma bayyana cewa tana lura da irin rahotanni da ke cewa Amurka na iya ɗaukar matakan soji a Najeriya bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump da ya ce zai iya tura dakarun Amurka domin kare Kiristoci a ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria, ta bayyana hakan ne a wani taron manema labarai a Moscow a ranar Juma'a, inda jaddada cewa Rasha na kira ga Amurka da sauran ɓangarorin da abin ya shafa su bi ka'idodin dokan ƙasa da ƙasa. Maria ta ce, "Muna bibiyar wannan batun sosai kuma muna kira da a yi takatsantsan tare da mutunta ikon mallakar ƙasa." Kalaman nata sun biyo bayan jawabin Trump na ranar 1 ga watan Nuwamba, inda ya ce ya umarci ma'aikatan tsaron Amurka, Pentagon, da ta tsara shirin yiwuwar kai farmaki a Najeriya. Duk da cewa babu wata sanarwa da hukumar daga Washington kan lamarin, furucin Trump ya haifar da martani daga ƙasashen waje, ciki har da Moscow, wadda ta yi gargaɗin cewa duk wani mataki zai zama bisa tsarin doka da girmama 'yancin kowace ƙasa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.